Kowa zai tashi tsirara cikin firgici da tashin hankali. La ilaha illallah. Ranar alkiyama rana ne wanda duk wani bala'i da kake tunani, baka taba ganin irin bala'in da zaka gani a ranar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana ba mu Sayyida Aisha labarin abin da zai faru a ranar tashin alkiyama, sai ce kowa zai tashi ne ranan tsirara, babu kaya a jikin shi. Kowa zai tashi ranan cikin tashin hankali, hankalin shi ya tashi. Kowa zai tashi ne a wannan ranan cikin firgici, yana tsoron me zai je ya riska a gurin Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ce: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, inna zalzalata sa'ati shay'un azim." Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron ubangijinku. Yace lallai firgici da tashin hankalin da za a shiga ranar tashin alkiyama, sai ce shay'un azim, sai ce babban abu ne. Yace yawma tarawnaha, rana ne da zaka ga tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mai ciki za ta haifi abin da take ɗauke a cikin ta jefar da shi, uwa za ta haifi ɗa, tana haifan shi ta jefar da shi, wacce take shayar da ɗa za ta cire shi daga nonon da take shayar da shi ta jefar da shi, uba zai gudun ma ɗa, ɗa zai gudun ma uba, mata ta gudun ma miji, dan uwa zai gudun ma dan uwa. Wa taran nasa sukara, zaka ga mutane suna cikin maye, suna cikin tashin hankali. Sai Allah ya ce wa ma hum bisukara, ya ce ba maye suke ba, ba tashin hankali suka shiga ba. Sai ce walakinna azaballahi shadid, ya ce azaban Allah ne kawai yayi tsanani. Rana ne wanda duk wani azaba da ke tunani zaka ce baka taba ganin azaba ba. Allah madaukakin sarki zai sauko da rana ƙasan kwakwalwar mutane har sai kan mutane yana tafasa yanda kaga ruwa yana tafasa a ƙarƙashin wuta. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai wato tasar da mutane, zai tsayar da su a doron ƙasa guda ɗaya. Allah maɗaukakin sarki zai sa kowa ya yi bayani akan duk abin da ya aikata. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi zai ga alkhairi, duk wanda ya aikata aikin banza zai ga aikin banza. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki a cikin wani ayan ya ce mana: wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka bashi littafin shi a hannun dama. Idan kai mutumin ƙwarai ne, za a baka littafin ka a hannun dama. Idan kai mutumin banza ne kuma, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Duk wanda aka bashi littafin shi a hannun hagu kuma zai ce dama ba a bashi littafin shi ba, dama ba a mai hisabi ba, dama ba a halicce shi ba. Allah madaukakin sarki zai ce khuzuhu faghulluhu, zai ce a ɗauke shi a ɗaure shi, summal jahima salluhu, zai ce a wurga shi a wutan jahannama. La ilaha illallah. Dan uwa, ka bi Allah tun kafin ranan da Allah zai tsayar da kai, kai bayani akan abubuwan da ka aikata zai zo. Ka bi Allah saboda Allah zai tsayar da kai, kai bayani akan duk abin da ka aikata a duniya. Allahumma barik.